Mazan Jiya. Muhammad Babangida ne ke muku sallama da fatan alheri a cikin shirin Mazan Jiya. Yau za mu taɓo muku kaɗan daga cikin tarihin wani shahararren ɗan kasuwa wanda yana daga sahun farko na waɗanda suka haɓa kasuwanci a jihar nan, kuma ɗan sarauta, wato Alhaji Abdullahi Muhammadu Gidado, wanda aka fi sani da Abdu Fari. Sunansa na yanka Abdullahi Muhammadu Gidado, ɗan kusa da Muhammadu Bello ɗan Bebeji Muhammadu Gidado, ɗan sarkin Katsina Malam Umaru Dallaje. Bayanai sun nuna an haifi marigayi Alhaji Abdu Fari a shekarar 1919 a unguwar Madawaki cikin garin Katsina. Ya yi makarantar koyon Alkur'ani a makarantar Liman Malam Audi da ke unguwar Liman a cikin garin Katsina. Ya fara kasuwanci tun yana ɗan shekara 15, yana ɗaukar goro daga gidan uwar ɗakinsa Hajiya Baika. A lokacin tana kiransa da suna ɗan hamsin ɗan albarka. Marigayin ya kasance yana bin kasuwanni da yawa kamar kasuwar Ɗan Musa, Dutsen Ma da dai sauransu. A wannan lokaci ne kuma yake sayan ɗinkakkun riguna yana sayarwa, shi da yayansa marigayi Alhaji Musan Kafarda. Baccin Hajiya Baika kuma marigayin yana da wani mai gidan wanda ake kira Alhaji Gani, wanda yake bashi huhunan goro yana sayarwa. A wancan lokaci idan ya kai kaya Dutsen Ma yana zama gidan wani attajiri da ake kira Wowon Labon Didi yana koyon ɗinki. Bayan wani lokaci likafar kasuwanci ta yi gaba, sai ya yi hijira ya koma garin Jos yana ɗinkin jikuna da sauran aikace-aikace na sana'arsa. Yana nan yana wannan kasuwanci a garin na Jos. A lokacin zamansa garin Jos jarinsa ya haɓaka, wannan ya sanya ya nemi matsawa gaba domin faɗaɗa cinikayya fannin saye da sayarwa. Kafa ta ƙara gaba inda ya koma garin Ile Ife na jihar Oyo a yau a shekarar 1943. Ya kama hanyar tankun goro. Allah ya yi mashi ƙwazo da jajircewa ta fuskar kasuwanci da ƙoƙarin nema. A lokacin sai ya fara sayan huhunan goro yana kawowa a garin Ibadan, inda mutanen arewacin Najeriya suke zuwa sari. Marigayin ya tafi zuwa aikin hajjinsa na farko tare da mahaifinsa a shekarar 1956, lokacin yana ɗan shekara 36. A wannan tafiyar ne suka haɗu da Ahmadu Bello Sardauna lokacin da suka hau jirgin sama mai cin zango a ƙasar Khartoum, wato Sudan, kan hanyar su ta zuwa ƙasa mai tsarki. Ba da jimawa ba marigayin ya yi fice wajen sana'ar ta goro, har ya kasance ya koma a garin Iteku, inda shi ma babbar kasuwa ce ta saye da sayarwar goro. Inda ya koma garin Iteku ne a lokacin ya riƙa aikowa da huhunan goro zuwa arewacin Najeriya a jirgin ƙasa har zuwa Funtuwa, musamman zuwa ga ɗan uwansa Alhaji Musa. Bayan 'yan shekaru marigayin ya koma garin Ibadan da zama. Zamantakewarsa a waɗannan wurare ne ya sanya shi ya ƙware da harshen Yarbanci, hatta da iyalinsa su ma suka naƙalci yaren na Yarbanci. Ya yi shekaru 20 a unguwar Sabo cikin garin Ibadan, inda suka yi zamantakewa da huɗoɗi na arziki da wasu mutane musamman 'yan arewacin Najeriya. Wasu daga cikin abokanan hulɗarsa ta kasuwanci sun haɗa da Alhaji Mamman Fari Kano, Alhaji Tanko, Alhaji Barau Mai Fanka, Alhaji Jibrin na Madugu, Alhaji Ali Bagobiri, Alhaji Sani Marshal da dai sauran manyan 'yan kasuwa wayanda suka yi suna a da. Har wa yau ya yi kawance da 'yan siyasa, kasancewar shi mutum mai hangen nesa kuma mai arziki. Ya zauna a Ibadan inda ya kwashe shekaru kuma ya yi hulɗa da mutane daban-daban kafin ya dawo gida Katsina a lokacin da fitina ta yi yawa sanadiyar kashe Alhaji Ahmadu Bello Sardauna, wato Firimiyan Arewa. Alhaji Abdu Fari ya dawo gida Katsina a cikin shekarar 1967. A lokacin ne ya faɗaɗa kasuwancinsa da harkokinsa wanda ya ƙunshi sufuri tun lokacin man diesel mai uwa da ɗaya, Marsandi da Bilhodi wato Bedford, wanda a lokacin Alhaji Halliru Kafur abokinsa kuma amininsa yana janar manaja na kamfanin UTC a Kano. Sauran sana'o'insa sun haɗa da kwangila, noma, kamfanin sayar da kaya wato spare part na manyan motoci a Kano da sauran harkoki. Wasu daga cikin manyan kwangilolin da Alhaji Abdu Fari ya fara yi su ne yin kwangilar magudanun ruwa daga Ajiwa Dam zuwa sassan garin Katsina da kewaye, aikin dam na Bakori da aikin dam na Bakalori da ke karamar hukumar Talata Mafara a jihar Zamfara, da gidajen Mafara na ma'aikatan dam ɗin na Bakalori, sai kwangilar ginin makarantu masu yawa irin su makarantar sakandare ta Gangara, Sai ma'aikatar ayyuka da ke garin Mani, da makarantar sakandare ta Kankiya, makarantar 'yan mata ta Katsina wato WTC, sai kuma wato wuraren adana taki masu yawa a faɗin Katsina, tun daga wayanda suka kama na garin Safana, Dutsen Ma da kuma cikin garin Katsina. Da ɗakin koyon aiki wato workshop na makarantar BATC a nan cikin gari da dai sauransu. Alhaji Abdu Fari ya zama fitaccen a ɓangaren sufuri, wato ya zama ɗaya daga cikin waɗanda ake tunƙaho da su a wannan yanki na Afirka baki ɗaya, wanda za a iya gani a shafukan yanar gizo yanzu da zaran an rubuta sunansa a manhajar nan ta Google. Wanda har zuwa yanzu kamfanin kerawa da sayar da manyan motoci da injina waɗanda ya yi hulɗa da su na ƙasashen Germany, Holland, Amurka da Birtaniya suna aiko da littattafai da wasiƙu zuwa ga adireshinsa. Ya kasance mai sufuri na takin zamani, kayan gona, shanu da kayan man fetur a duk faɗin Najeriya. Marigayin shine shugaba na farko na ƙungiyar masu sufuri wato NATO a Katsina, kuma ya yi shugaba na farar hula na hukumar kare haɗura wato Road Safety. Ya zama memba na haɗin kan 'yan sanda da mutanen gari wato Police Community Relations Committee a nan Katsina. Marigayi Alhaji Abdu Fari ya zama babban mai sufuri kuma wakili na kamfanin mulmula ƙarafa wato Katsina Steel Rolling, babban dila na gidan simintin Sokoto da gidan simintin Ashaka, sai kamfanin kayan masarufi na Lever Brothers, kamfanin lemun sha na Brahma Guarana da dai sauransu. A lokacin ne marigayin ya yi gine-gine masu yawa tare da taimakon addini ta fannoni daban-daban wajen gina islamiyoyi, rijiyoyi da manyan masallatai na juma'a ƙarƙashin kulawar babban yaronsa kuma amininsa Alhaji Sani Dan Ballaje. Marigayin ya kasance ɗan majalisar Sarkin Katsina tun bayan naɗin marigayi mai martaba Sarkin Katsina Alhaji Muhammadu Kabir Usman, saboda ƙauna da aminci da ke tsakaninsu da sarki tun da daɗewa. Wannan ƙauna ta zarce har ya zuwa mai martaba Sarkin Katsina na yanzu, wanda a lokacin marigayin ya kasance mamba na gidauniyar jihar Katsina tun da aka kafa ta a ƙarƙashin jagorancin Janar Muhammadu Buhari har zuwa lokacin da ya rasu. Neman ilimin addini da na zamani wani al'amari ne mai matuƙar muhimmanci a wajen marigayin, wanda a lokacin rayuwarsa zaka ji yana yawaita faɗin cewa wanda ba shi da ilimi ko a gidansu iccen darni ne. Hakan ya sanya cewa babu wani abu da 'ya'yansa, dangi da masu jibantarsa suka fi samun roman tallafi a wurinsa sama da harkar ilimi. Ya kasance mai tsare 'ya'yansa suna karatun addini, musamman littattafai a cikin gidansa, kuma ya sanya su zuwa makarantu tun daga ƙasa Najeriya da wasu sassa na duniya domin su koyi ilimin zamani. Hatta almajirai masu yin hidima a gidansa suna da kaso na tallafin neman ilimi, wanda mafi yawancinsu sun yi makarantu a nan cikin Katsina. Abdu Fari ya kasance mai hazaƙa da kula da addini a duk inda yake, kuma yana ƙoƙarin taimakawa da inganta lamurra na addinin Musulunci ta fannoni daban-daban irin su gina islamiyoyi da masallatai da dai sauransu. Marigayi Alhaji Abdu Fari ya rasu a gidansa da ke kan hanyar zuwa Ƙofar Ƙwaya a nan cikin birnin Katsina a ranar Laraba 29 ga watan Oktoba da shekara ta 2014, yana da shekaru 94 a duniya. Ya bar matansa su huɗu da 'ya'yansa 43, maza 20 da mata 23. A yau a nan za mu datsa aya a cikin shirin na mazan jiya, inda muka taɓo muku kaɗan daga tarihin sanannen ɗan kasuwa wanda ko shakka babu yana ɗaya daga cikin mutanen farko da suka haɓaka harkar kasuwanci a jihar Katsina, kana ɗan sarauta, wato Alhaji Abdu Fari. A madadin shafin dandalin tarihin magabata da ya fassara tarihin wannan bawan Allah, ne Muhammad Babangida da na shirya na gabatar nake maku fatan alheri.